Kamar yadda aka sani ne, halin da wannan ƙasa tamu take ciki, ƙasa da tafi kowace ƙasar Afirka yawan al'umma, ƙasa da tafi kowace ƙasar Afirka ƙarfin tattalin arziki, duk da dai kukan da ake ta yi, ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a Afirka ƙarfin tattalin arziki, har ma ƙasar Afirka ta Kudu, wacce Turawa suka rena shekaru ɗaruruwa kafin su miƙa ta ga asalin 'yan ƙasa baƙaƙen fata. An sani al'umma suna cikin yanayi na wahala na hauhawar farashin kaya da karyewar darajar kuɗin ƙasa, wanda wannan tabbas abu ne mai kawo ƙunci sosai. Muna sane da wannan, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Muna roƙo shugaban ƙasanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa jagora ta yadda zai kyautata wannan ƙasar, ta yadda zai ƙara kyautata rayuwar al'ummar wannan ƙasa tamu. Kamar da aka sani, jiya a gurare da yawa ko a jihohi da yawa na ƙasar nan, ba dukkan jihohin ba, akwai waɗanda suka yi zanga-zanga na nuna fushinsu da ɓacin ransu kan irin yanayi da ake ciki. Kafin a yi wannan zanga-zanga, gaskiya maluma da dama sun ja hankulan mutane cewa kada su buɗe ƙofar fitina ta yadda rufe ta kuma zai zamanto da wahala, musamman ma kuma ganin abubuwa da dama da suka yi ta faruwa a ƙasashenmu na nan Afirka daban-daban, wanda lallai dama mai hankali yakan ɗauki darasi daga waninsa. To amma dai an yi zanga-zangan a gurare da dama, wasu guraren an yi zanga-zangar har ta ƙare babu cutarwa, wasu guraren kuma an samu ɓata gari, ɓarayi, ‘yan iskan gari da suka farfasa wa ‘yan kasuwa abin nan shagunansu, suka sace musu kayayyakinsu, wasu suka ƙona wasu dukiyoyinsu, wasu ma suka ɗan lalata wani abu na dukiyar hukuma, wanda wannan abu duka ba daidai ba ne. Abin da mahankalta suke cewa a nan shi ne, shi irin wannan yanayi yakan iya faruwa da kowace ƙasa lokaci zuwa lokaci, ko dai saboda zahirin kuren da masu mulkin ƙasar suka yi, ko kuma saboda kuren da al'ummar ƙasar gaba ɗaya suka yi, ko kuma ba wani kure da zai bayyana wa mutane a fili, Allah Maɗaukakin Sarki yakan iya kawo wani abu na jaraba ga al'umma, ko girgizan ƙasa, ko ambaliyar ruwa, ko kamfan ruwa a ta fari, domin duka wayannan hanyoyi ne na musiba. Duk da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa duk abin da ya same mu na wata musiba, to asalinsa daga abin da hannayenmu ne suka aikata. Ko da mun ga aikin, mun san da shi, mun gan shi zahiran, mun yadda mun yi laifin, mun sani, ko da ba mu sani ba. Alkur'ani ya riga ya ce a cikin Suratul Araf: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir." Duk wani abin da zai shafe ku na musiba, sababinsa daga abin da hannayenku suka tsororta ne. Nan ma yana yafe da yawa daga cikin laifuffukanku ba tare da ya kama ku da su ba. Irin wannan yanayi na zanga-zanga wanda baka da controlling ko ba za ka saba ta gari a cikinsa ba, ko da akwai wanda suke da kyakkyawar niyya na nuna damuwarsu domin mahukunta su gyara, za a samu ko masu yawa wanda za su shigo, wanda kuma shi ake ganin a aikace, domin su lalata lamura, domin su cutar da al'umma. Mun ga an yi shi kusa-kusa kwanan nan a Sudan shekaru 4. Shugaban Sudan, General Umar Hassan al-Bashir, wanda ya juyin mulki a shekarar 1989, 1989, ya mulki Sudan na shekaru 30 kusan cif-cif, ɗan kwanaki ne kawai babu.
An masa juyin mulki bayan ƙasar an yi ta zanga-zanga na kusan shekara guda. Ƙarshe sojoji suka yi wa gwamnatin Umar ko General Umar Hassan al-Bashir juyin mulki a 2019, shekaru 4 da suka wuce. Asalin zanga-zanga da aka yi ta yi shine na irin wannan yanayi da ake ciki na tsadan kayayyaki, hauhawan farashin kayayyaki da karyewar darajar kuɗin ƙasa. To amma tun da aka yi wannan juyin mulki zuwa yanzu shekaru 4, an ci gaba ne ko an ci baya ne a Sudan? Baya aka ci. Wannan shine gaskiyar lamari. Nan ma Sudan da suke kusan kabila ɗaya, masu magana da harshe ɗaya, ko da ba kowa ne Balarabe ba, amma kusan kowa zamanto Balarabe, domin Larabcin shine harshen kowa, kuma tabbas Larabawan su suka fi yawa, kuma kusan addini ɗaya. Amma kun ga yadda abubuwa su kasance yanzu, ɓangaren sojoji ne biyu suke ta yakar juna, suke ta rusa ƙasar, suke ta kakkashe junansu, ake ta gudun hijira miliyoyi ko dubbai daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Yanzu ba maganar tsadan kayayyaki ba ne, ba maganar tsadan kayayyakin masarufi ba ne ko yawan kuɗinsu ba, a'a, kayan ma ba za ka gansu ba. Da za a kaddara kana da kuɗi, babu kayan da za ka saya, ba zama lafiya, ba kayan, babu wanda suke shigowa daga waje, babu masu fita, jirgi ba isa ya tashi ba daga Khartoum, daga filin jirgin sama na Khartoum. Har yanzu suna cikin wannan musiba. Saboda haka dole ne ya ɗauki darasi, masu hankali su ɗauki darasi. Kuma irin yadda wasu dillalen sharri, musamman waɗanda suka bar Najeriya kuma suka koma Turai, hankalinsu a kwance, ba sa ma kishin al'ummarsu. Domin ni na fahimtar mutum mai cikakkiyar ɗabi'a, babu ta yadda za a yi ya yi shekara da shekaru yana wata ƙasa kuma ya ji zama lafiya, ba yi da wata matsala. Ni kam ina mamakin abin. Ni na zanna a Madina, ɗalibi nake, amma dai ɗalibin da zai samu abin da zai ci har ma ya kyautar da abin da zai ci. Miskini ne a irin yanayi na can, amma dai yana da abincinsa a wadace. Wallahi ba ran da na taɓa jin cewa ni ina gama makarantar nan daidai da saƙon ba zan bar ƙasar nan dawo Saudiya, in dawo Najeriya. Ni ban taɓa jin wannan ba, abun bai taɓa bani sha'awa ba. Ƙasa ta ɗin nan dai nake buƙata. Da shekara ta yi, Allah Allah nake shekara ta yi a zo hutu. Na sani zan zo da hutu da ɗan kuɗi kaɗan da aka ɗan samu, ɗan kaɗan da aka riƙe. In na zo nan za a kyautar da abin, kuma ba zai isa ba, sai na yi bashi. Akwai mutanen da suka san wurinsu nake karɓan bashi. Sai na yi bashi kullum in na gama hutu. Sa'an nan na koma a hankali a hankali in biya, ko lokacin umra ko wani abu. Baɗi ma kuma haka zan ɗan abin da na zo da shi, zan ɗan rarraba wa ‘yan uwa da abokan arziki, in sake bashi ma in sake rarraba wa wasu in koma. Amma ƙasa ta nake gani. To amma wasu sun je sun tare a London, sun tare a wasu ƙasashen Turai, sai cusa wannan sharri suke ta yi ta kafofin intanet. Suna ta zuga mutane. Su ku hankalin su a kwance, wasu sun shekaru 10, wasu sun shekaru 15, ba abin da ya dame su. Idan ƙasar nan ta ruɗe a yadda muke, ba addini ɗaya kawai muke kai ba, ba ƙabila ɗaya ba ce. Ko a arewa da ake cewa kowa na jin Hausa, ai ba ƙabila ɗaya ba ce, muna nan ƙabilu daban-daban. Ballantana kuma ka haɗa Najeriyar gaba ɗaya, ga ɓangaren Yarbawa, ga ɓangaren Ibo, ga ɓangaren abin nan Ijawu da wasu ƙabilu. Idan ƙasar nan ta ruɗe, ina za mu sa kanmu? Muna sane da cewa 'yan siyasa in suka shiga zaɓe suka faɗi, abin na tayar musu da hankali, wannan normal ne. Kuma babu mamaki a irin wannan yanayi a iya samu wasu su sa hannu domin watakila wanda ke kan mulki ya kuntata ko ya rasa mulkin. Duka ana samun irin wannan.
Amma mahankalta su yi magana. Idan ƙasan ta rikice, kai da kake son mulkin 2027, ina ma za ka samu takara? Ba za ka samu takaran ba. Kuma sai a gode wa Allah ma, tun da dai kowa iya tenure wata abin nan shekara 4 ne. Bayan shekara 4 nan sai a yi gwagwarmaya. Ai mun gani a ƙasar nan, wanda ke kan mulki an kada shi kuma ya miƙa mulki. Jonathan yana kan mulki, Buhari ya kada shi kuma ya miƙa mulki. Saboda haka ai haƙuri, kar a hargitsa ƙasa, kar a biye wa shaidanu waɗanda gaskiya akwai tuhumar rashin kishin ƙasa a kansu. Suna ganin ga abubuwa wanda yake ga yadda suke, ga abin da ya faru da ƙasa kaza, ga abin da ya faru da ƙasa kaza, amma kuma su yi ƙoƙarin cusawa wasu wanda watakila ilminsu bai kai ya kawo ba, ko tunaninsu bai kai ya kawo ba, su watakila ba inda suka sani ba, abin da suke lura da shi, su fito su ce an kuntata musu. Saboda haka ƙasar ta wargaje, a kasa samun zama lafiya. Mu rasa kuma inda za mu samu kanmu gaba ɗaya. Idan su suna da gwaninta suna ƙasashen waje, ko wasu suna da iko su biya kuɗi su fita wata ƙasar, akwai talakawa da yawa ko mafiya yawa ba su da wannan iko, sai dai yunwan ta kashe su a nan. Ko muna ganin yunwan tana kashe su ai. Mutane nawa ne muke gani a ƙasashe da yunwa take kashe mutane, sun zamanto tamkar ƙashi. A zanga-zangar da aka yi, na ga wani bidiyo wata mata mai yanayi irin na ɗan Shi'a haka. Ɗan jaridu ko masu hotuna suna ɗaukan hotunanta kamar suna jin daɗi, tana bayani, tana cewa su zanga-zangar su bukatar su je gidan gwamna ne, sojoji sun ba su dama amma ɗan sanda sun hana su ko sun harbi ɗaya daga cikinsu. Saboda haka su bukatan su mulkin Tinubu ne ba sa so, su bukatan su soja ya zo ya karɓi mulki. To wa ya gaya maka ko wa ya gaya miki? Idan sojoji, wani soja ko sojoji suka yi juyin mulki, wa yake da garantin cewa irin ɗan abin da ake ma samu yanzu na tsadan za a samu irinsa? Ba mu da wannan garanti, ba mu san gaibi ba. Ba mu san gaibi ba. Ai ba wani wanda ya ce in soja ne kawai zai mulki daɗi za a ji. Ba dole ba ne wannan. Wani sojan ya yi yunƙurin juyin mulki da wayonmu da saninmu 1990. A jawabinsa na juyin mulki, duk jihohi da ya san musulmi su suke da ƙarfi ko 100% ko kusan 100%, cewa ya fidda su daga Najeriya ma, ya jinginar da membership ɗinsu na zamantowa ɗan Najeriya, sai sun rubuta application kuma su cika sharuɗan da ya sa musu kafin su sake dawowa Najeriya. To ke da yake cewa soja su yi juyin mulki, idan wannan irin wannan sojan da ya zo, zaki ji daɗi ne ke da ɗan hijabin ki da baƙin abin nan naki? Ya ba daɗi zaki ji ba. Ba daɗi zaki ji ba. Saboda haka ya kamata a saurara wa mahankalta cikin al'umma, a riƙa sauraron nasihohinsu. Sannan wani abin takaici, su waɗannan bijirarru marasa kishin ƙasa wanda suka je suka tare a Turai, da kuma gurɓatattu wasu wanda suke ganin za su fa'idantu da irin wannan rikici a siyasance. Strategy da suka ɗauka, dabarar nema wa kansu mulkin da suke so su samu, sun yi kure sosai. Domin kusan kamar sun ɗaura yaƙi da abin da suke cewa malaman musulunci na al'umma. Wannan kuma shirme ne. Idan ku kuna neman abubuwan ku, yanzu ni da nake magana, na zaɓi Muslim Muslim ticket ba don zatin Tinubu ba, Allah ya sani. Ba don zatin APC ba, ko don zatin jam'iyya ba. Ina da manufa da ya sa na zaɓi APC, Muslim Muslim ticket. Kuma na ba da shawaran a zaɓi Muslim Muslim ticket. Na sha ba da wayannan hujjoji. Akwai hujjoji da tsantsar su kishin musulunci ne, akwai hujjojin da tsantsar su kishin ƙasa ne, kuma duk alheri ne duka biyun gaba ɗaya.
Domin muna bibiyar abin da ake rubutawa a duniya, maƙaryatan Kiristoci ke rubutawa. Tun suna rubutawa Musulmi suna 50, Kirista suna 50, har suka koma Musulmi yanzu ba su wuce kashi 49 da 8 cikin 100 ba. Duk inda ka buɗe haka duk suka ciccika wurare. Saboda haka ni a guri na a zaɓi Muslim Muslim domin mu ƙaryata waɗannan maƙaryata, mu ɗaga ma'anawiyar Musulunci, addini ne a wurina. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya sa na dage, na yi ta addu'a, na yi iya ƙarfin duk abin da zan yi. Ba da katin APC. Sannan har yanzu saboda Musulunci, musulminmu na ƙasashen Yarbawa su suka fi yawa, amma masu rauni ne. Kusan Kiristoci sun danne su duk harkar siyasa. A yanzu maganar da nake muku ɗin nan, gwamna ɗaya ne kawai musulmi, ina jin kuma babu ne, gwamna ɗaya ne nake jin musulmi a cikin gwamnonin abin nan jihohin yamma, kuma babu ne ka, ina jin babu mako da daga Osun ne. Yanzu ma shi wannan Nuruddini Kirista ne, wani lokaci yana coci, wani lokaci zai je masallacin Idi. To kaga shi wannan ba musulmi ba ne a irin wannan yanayi. Kuma saboda wannan raunin za ga kullum akwai masu lura da abin nan, mujallar take lura da yawancin musulmi da suke ridda kullum, musulmi na ƙasashen Yarbawa. Saboda haka ni a wurina a samu Bayarbe musulmi ya zamanto shugaban ƙasa, alal aƙalli zai rage wannan mauja ta share al'ummar musulmi, wanda kuma su ne masu rinjaye a wancan wuri. Allah ya sani wannan ta daga cikin manufata da manufan da yawa daga cikin abokaina. Kada kake tuhumar cewa an ba su kuɗi. To kai wanda kake goyon bayan baya da kuɗin da zai bamu ne ya saye mu mana, makaho ne shi? Kuma kafin ya saye mu, abin nan azzalumin Taraba su saye mu mana, ba su da kuɗi ne su? Me yasa suka kasa saye mu? A sai su saye mu, me yasa ba za su saye mu ba? Na kusa da mu ma suna da kuɗin su saye mu mana. Idan dai saboda kuɗi muke yi, don mu hau mota ne ko don mu gina gida ne, akwai wanda za su ba mu gidan, za su ba mu mota idan za mu biya musu bukatarsu. Daga nan Taraba ma, ba sai mu Najeriya. Sannan a Najeriya ne kai ma ai wanda kake goyon bayan yana da kuɗin da zai ba mu, ya tinkare mu da kuɗin mana ya ba mu, ya juya mana ra'ayinmu, idan dai don kuɗi muke yi. Allah da halicce mu ya san saboda addinin mu muke yi. Sannan saboda kishin Najeriya, sama wa Najeriya zama lafiya. A ce ɗan arewa ya gama mulki shekara 8, ɗan kudu ya zo, wannan zai sa a samu kishin ƙasar, kowa ya ji ƙasar tasa ce, a samu kishin ƙasa. Saɓani yanzu in daga ɗan arewa ne a ce ɗan arewa ya zo, duk yadda kai sai an yi ta samun rikice-rikice. Ko kashe wannan rikicin ma akwai kishin ƙasa a ciki. Wannan duk yana daga cikin manufa ta ni da kuma manufar da yawa daga cikin abokaina da ya sa muka dage, kuma ba ma nadama kan wannan. Muna kan bakanmu kuma muna ga mun bauta wa Allah da abin da muka yi.
Muna biye da ku insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka al'ummar Najeriya ya kamata a yi takatsantsan, a saurari mahankalta cikin al'umma. Wannan hanya da aka ɗauko na neman a harzuka mutane ko ƙabilanci, Nnamdi Kanu da yake ɗaure yanzu, a zamanin Jonathan yana London. Idan Jonathan ya je, su za ka gansu da singileti na jam'iyyar PDP suna tariyan Jonathan. A lokacin baya zagin Najeriya, baya cewa Najeriya gidan zoo. Amma saboda ƙabilanci da ƙiyayya ta addini, ana zaɓen Buhari, Nnamdi Kanu ya juya, yanzu shine ɗan gwagwarmayar ya ga Najeriya kafa ƙasar Biafra. Shine mai kiran Najeriya da zoo. Zoo ne mai ake kiransa? Zoo, gidan dabbobi. Mu ɗin nan a matsayin dabbobi ne. Wannan ana kiransa ƙabilanci. Suna samun kuɗi daga Turai. Turawa ba abin da ya dame su, kusan haka suka zama da kansu shaidanu. A shirye suke duk wanda ke ƙoƙarin a rikitar da shi, ya rikitar da kayansa, a shirye suke su taimaka masa. Kowannen zanga-zangar, ku dubi iri yadda BBC Shugabannin BBC suka sanya BBC sashin Hausa suke ta zuzuta wannan harkar wannan zanga-zanga, su gyaggyara, su dudduba, su yi wane ne da sauransu, suke ta haba-haba da abin. Saboda haka su Turawa za su taimake ku a wannan harguwa da kuke son ku kawo, za su taimake ku. Amma kuma in ƙasar taku ta rikice, ba za su taimake ku ba. Ba dole ne su taimake ku ba ku kanku, ballantana kuma ƴan uwanku, ƙannenku da yayunku da jiko da abin nan, iyayenku da kakanninku. Saboda haka a yi taka tsantsan. Tinubu, ai ba wanda yana cikin mulki ya so shi kenan, wato ya ji talakawan suna kuntata. Asali ba wanda zai so wannan, ba wanda zai so wannan. Duk wani kusuri da ake ganin cikin wannan gwamnati, sai a yi haƙuri, a bi hanyoyin da za a bi, ba da shawarwari, addu'o'i. Idan lokacin zaɓe ya zo, shikenan, mutane sun yi ijtihadi su zaɓi wanda suke so. Ba wani abu, ba wani abu. Mu nan jihar mu ne majority. Shekaru wajen nawa muke ta fama da su? Kun taɓa ji mun ce wasu su yi zanga-zanga? Mu muke cin zaɓen, su suke dannewa, su sun sani mu muke cin zaɓe kullum. Kun taɓa ji mun ce mu ku yi zanga-zanga? Amma muna bin hanyoyin kaiwa ga haƙƙinmu a bisa yadda tsarin gudanar da Najeriya ya tafi, domin wannan shine hankalta. Duk saɓanin wannan ana kiransa shirme da hargatsa jiha ko hargatsa ƙasa. Kuma wannan kiyasin haka za a yi a tafiyar da abin ko da a level na Najeriya ɗin ne gaba. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, mu yi haƙuri, mu zamanto masu riƙe da Alƙur'ani da Sunna, mu zamanto masu sauraron shawarwarin mahankalta daga cikin. Ban ce malamai ba, ballantana a ce akwai wanda muka fitar. Duk mahankalta a sauraron nasihohinsu, wannan shine mafi alheri. In kuma kuka ƙi, kuka biyewa abin nan shaiɗanun waje da shaiɗanun cikin gida, to idan ƙasar ta hargitse kuma ba daɗi za ku ji ba. Mu kuma mun gaya muku yanzu, ku shaida mun isar da wannan saƙo daga wannan mimbari. Allah ka taimake mu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon ƙinta. Ka sanya albarka cikin wannan damina tamu, ka sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da noman manomanmu da kiwon makiyayanmu da sana'ar masu sana'armu da kasuwancin 'yan kasuwanmu.